Jama'a barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu na yau za mu yi bayani ne akan maganin hawan jini da kuma ulcer. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment, ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin inganta kewar zamantakewar aure. Sannan da masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani. Za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Kasancewar jama'a da dama suna fama da wannan matsaloli, shi yasa muka zaƙulo muku wannan fa'idoji mai sauƙin haɗawa, a jarraba, Allah ya sa a dace. Abubuwan da za a nema shine, jama'a a tabbata an muna subscribe domin samun shirye-shiryenmu. A samu na ɗaya, a samu garin habbatus sauda cokali 7, na biyu garin tafarnuwa cokali 5. A haɗa su cikin zuma kofi guda, a gauraye a ajiye. Sannan marar lafiyan zai riƙa shan cokali 3 kullum safe bayan ya karya. Zai ci gaba da yin haka har kwana 20. Sannan bayan nan a samu man habbatus sauda irin na Misira ko Pakistan ko Saudiya. Kullum a riƙa zuba cokali guda a cikin ruwan shayi ana sha tare da zuma ko sukari safe da yamma. Wannan maganin zai yi amfani sosai ga masu fama da cutar ulcer da rashin fitowar fitsari ko rikicin jinin haila ko matar da ruwan nononta baya zuwa sosai ko kuma masu fama da matsalar asma. Kuma ana so mutum ya kiyaye aikata duk abubuwan da za su iya motsa masa rashin lafiyarsa a yayin da yake shan maganin nan. Jama'a Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce.